Kusan ana cewa a shigowa garin an sha wahala, ni na so a ce wahalar ta fi haka yawa. Saboda abu ne na addini, iya wahalar ka iya ladan ka, muna sa rai da haka da izinin Ubangiji. Kuma kamar yadda Aminu ya faɗa, wannan ayyuka ne daman ayyukansa ne. Wannan ba mun tsaya a nan ba ne muna magana ta siyasa ko ta jam'iyya. Muna magana ne ta addininmu da kuma makomarmu. Saboda haka wannan abu ne na farin ciki ga kowa. Idan aka gyara masallacin nan, to da izinin Allah duk gari za a yi farin ciki, duk inda musulmi yake ma zai yi farin ciki in ya ji labari. Kuma bayan muna ƙoƙarin shigowa na ga wata makaranta kaman a buɗe, da izinin Allah in na koma zan isar mai da wannan saƙon, in an gama masallaci akwai makaranta da izinin Ubangiji. Kuma ina ƙara sanar da al'umma cewa kusan duk muna da damar da za mu taimaki kanmu daga taro zuwa kwabo. Mutane da dama suna da damar taimako, amma za ka ga cewa suna jin tsoron ba za su iya ba ne, ko suna jin tsoron talauci. Ba mai talautawa sai Ubangiji, kuma ba mai azurtawa sai Allah. Muna fatan cewa za mu tsaya tsayin daka mu ga an gama ayyukan nan, an zo cikin wannan gari, an buɗe masallacin nan tare da shi da izinin Allah. Ina miƙa gaisuwa ga iyayenmu na wannan gari, sarakunanmu da kuma malamanmu da suka ba da lokaci suka zo suka zauna domin su haɗu a yi wannan aiki na Allah tare da su. Assalamu alaikum.